Barau 12 ya ci zaɓe da yadda Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Barau garkuwa ne a tafiyar Tinubu. Sannan AA Zaura garkuwa ne a tafiyar Tinubu. Nasiru Al'amar garkuwa ne a tafiyar Tinubu. Mai gidan ruwa garkuwa ne a tafiyar Tinubu. Shi isa Abdulrahman Bello Dambazau garkuwa ne a tafiyar Tinubu. Waɗannan mutanen da suka karɓi tafiyar Tinubu shi ne isa al'umma suke son Tinubu. Kuma Arewa Media Group Organization ta karɓi tafiyar Tinubu saboda Arewa ai dan talaka aka yi ta. Arewa Media Group sun yadda, sun yi imani Arewa Media Group ba za ta zama ta je ta sai da 'yancinsu ta karɓi kuɗi ba. Ƙarya ne. Talakawa sun gane wannan.
Siyasa bana taimaka wake da shinkafa, kwamanda.
A to, wake da shinkafa ai dama mu muka ce sai an yi wake da shinkafa.
Taimaka ga kwamanda.
Ba maganar siyasa ba ce, magana ce ta waye mutumin kirki da i. Yanzu za ka ɗauki Nasiru a Nasara ka ce wani akwai abokin takararsa? Ka ce wani abokin takararsa, waye wani abokin ɗan takararsa? Wannan ƙanin yaron Lado mai kayan miya, shi Ladan mai tsinana mutane a ofishin Sadiya. Yanzu wannan shi za ka ɗauka ka ce wai zo i wakilci Nasara? Ko wannan mai kayan daɗi za ka ce i wakilci mutane a Nasara? Na gaya maka, majalisa idan ka je in sabo ne kai sai ka shekara 4 baka san abin da take ciki ba. Wannan ci gaban da Nasiru Ali Ahmad ya kawo, gine-gine, hanyoyi, kwamfuta da makabarta, waɗanda ma suke da basu da rai sai da suka samu watan tagwamashi a wakilcin Nasiru Ali Ahmad. Ga boreholes boreholes, ga ruwan sha, sannan kuma ga hanyoyi, sannan ga ba matasa jari. Ka sani fa sama da matasa 10,000 aka je aka biya kasuwa shekara 10 aka ba su jari. Ya hana jagaliyanci a Nasara. Ka zo ka ce za ka karɓi wannan kujerar, su mutanen Nasara sakararru ne? Mutane ne masu basira, mutane ne masu ilimi.
Ba sai da gwaji ba.
Ina ba wani gwaji ai daga kan Nasiru, sai dai idan Nasiru ya gaji sai ya ce to ga Baba na Begu, Rabi Baba na Begu, sannan shi kuma lokacin ya tafi sanata ko ya tsaya takarar gwamna. Amma gaba gaba dai Nasiru, mutanen Nasara sun yarda wakili.
Idan gwanaye suka kare kuma ya za a yi kenan?
A gwanaye ba za su kare ba.
Shi sa waɗannan suka fito.
To me isa ka ga cewa Nasiru a Nasarawa, sannan kuma ga kuma Rabi Baba na Bego a Nasarawa, sannan kuma ga wannan ya sunansa, wannan ciyaman din na Nasarawa?
A Ramfosu?
A Ramfosu. Kaga dukkan mutane ne da mutane suke jin maganarsu. Ka fahimta? To shi yasa kullum muke magana. Shi yasa idan ka ɗauko Barau to ƙurunƙus ta ƙare. Barau Audu gari ne. Barau babu wani mutumin arewa, Kano ta arewa, da yake da hankali da tunani zaka zo ka ce babbar wai yabo ni yabo wani mutum ba.
Kalamanka ya nuna kawai sanata ɗaya kawai ake shi a Kano.
Eh, kalamai na sanata ɗaya ne, domin wannan sanata namu na Kano ta Kudu.
A ni ba ban ce ba.
Ai kwara ina zuwa. Sanatan Kano ta Kudu.
Komanda.
Sanatan Kano ta Kudu kwara babu da shi.
Komanda. Ni ba ni na ji ka ta Barau.
Allah ya gama.
Kujeru uku ne.
To ai Barau gaba ɗaya a ƙasar nan ma idan na zo ina tallan Barau ya yi daidai, domin babu sanatan da ya zama bawan mutane a arewacin Najeriya ko a Najeriya irin Barau Jibrin. Dan na ambace shi menene? Ai mu kaga asarar ƙuri'a muka yi Kano ta Kudu.
Asara.
Dan ba ƙara kuma ya ci taliyar ƙarshe da yadda Allah ya ci taliyar ƙarshe. Allah ya kawo canji kuma za mu canza, domin ai mu muka zaɓe shi da hannunsa, zai ɗanɗana kuɗarsa.
Da tsohuwar zuma ake magani, komanda, da tsohuwar zuma.
A wannan karan. To mu da sabuwa za mu yi, ba abin da ya kai mu wani mai amfani da tsohuwar zuma.
Komanda, tsohuwar zuma.
Tsohuwar zuma ta yi tsatsa da Allah, mu da sabuwar zuma za mu yi farar saka.
To.
Don haka shi yasa ka ga Barau alheri ne ga mutanen Kano, Barau alheri ne ga arewacin Najeriya, Barau alheri ne a tafiyar Tinubu. Sannan kuma Nasiru Gawuna alheri ne a tafiyar Tinubu. Nasiru